Komai da ka sani ƙararre ne in banda annabi. Ko menene? Kowa kake tare da shi wata ran za ku rabu. In bai gudu ya barka ba, kai za ku gudu za ka bashi. In mulki ne za ku rabu, in dukiyar ce za ku rabu, in duniyar ce za ku rabu, in ma menene za ku rabu. To ba sai ka kama abin da ba zai kare ba, ba za ku rabu ba, shine ka kama manzon Allah. Wanda nake faɗa nake cewa manzon Allah shi shi kaɗai ne wanda ko ka mutu ana neman annabi. Yanzu kana mutuwa komai naka ya ƙare, sallah ma shikenan ta ƙare. Idan ka mutu ba zakka a kanka don dukiyar ba taka bace, amma kana mutuwa akwai abu ɗaya da ya rage gare ka, wannan ba a daina neman sa, shine manzon Allah. Kana shiga ta kabari za a tambaye ka game ga annabi. Shine ya faɗa a cikin hadisin Bazzar, manzon Allah yake cewa inna ma tus'aluna fil qabri anni. A kabari fa za a tambaye ku game da ni. To ka san za a tambaye ka akan manzon Allah, ai ko a kabari shi ake nema. To hakan an je mashar dukkanin mawaƙi na alƙiyama wallahi ana neman annabi. Shi ba a wannan ibadar ba a daina yin ta. Shine hadisin sayyidina Anas wanda Imam Ahmad da Tirmidhi ya rawaita, ya zo ya ce cewa sa'altu nabiyya sallallahu alaihi wasallama an yashfa'a li. Sayyidina Anas ya ce na roki manzon Allah, na ce shi ya Rasulullahi kai mun alfarma a kiyama. Na roki manzon Allah ya mun alfarma a kiyama. Shugaba ya ce ana fa'ilun, eh zan aikata. Alkiyama zan ma alfarma, in ji annabi. Ya ce to ya Rasulullahi aina adlubuka, mun je kiyamar aina zan ganka? Shugaba ya ce inda siraɗi, ka neme ni gurin siraɗi. Ya ce ya Rasulullahi in na zo nan ban same ka ba fa. Ya ce inda mizani, ina ke auna aikin bayi. Ya ce ya Rasulallah in na zo nan baka nan fa. Ya ce inda alhaudi, ka neme ni gurin tafkin alkausara. Ya ce ya Rasulallah in na zo nan ban same ka ba fa. Ya ce a cikin gurare ukun nan ba zan kuskurewa ɗaya ba, wanda kuma babu waje mai tashin hankali a kiyama irin waɗannan guraren. Siraɗi wanda ya bayyana a cikin hadisi an ce ya fi sirantarsa ya fi gashin ƙwayar ido, kuma dole ta nan shine gadar da za a haye a tafi gidan rahama. Amma manzo Allah ya ce to sai na asar in dai kana so in cece ka amma alfarma to ka siya maina ana ka ku shi aljanna ana alkiyama ma ana neman sa. To ko an shiga gidan aljanna, ka san dai ba a sallah aljanna, ba a duk wata ibada, amma ibadar neman kusanci da manzon Allah aljanna ana neman ta. Saboda hadisin da ya zo cikin Bukhari yake cewa inna fil jannati mi'ata darajatan. Shugaba yake cewa a cikin aljanna akwai daraja daraja, manzila manzila guda 100. Tsakanin kowane daraja zuwa daraja da take binta, wato kamar tafiyar shekara 500 ce. Yanzu kana gida na farko, to wanda yake gida na biyu ba za ka gano shi ba, yayi ma nisa can, balantana wanda yake na uku, balantana wanda yake na can 100 din. To amma soyayyar manzon Allah sai da kai ka na can saman ɗarin ya zama kana tare da annabawa. Man yuti Allah war rasul fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa. In ka so manzon Allah, ka so manzon Allah, to sai alkiyama ma shikenan sai ka zama kana tare da annabi.